اللهم صل على شفيع الأمة، اللهم صل على كاشف الأمة، وأمتنا على حبه الله
Wancan shi da hawa gani wallahi sai ga kira.
وذريته اللهم صل على شفيع الأمة، اللهم صل على كاشف الأمة، وأمتنا على حبه وحب أهله وأصحابه وذريته وأمتنا على حبه وحب أهله وأصحابه وذريته.
Salati 10 hadiyatan ila
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ma an sanar da zuwan malam zai zo ya
Ina kwanan mu? Tashi lafiya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Amin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأسفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana da ya azurta mu da ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da annabi alaihi salatu wassalam. Ta, a muna ci gaba da tarihinmu na annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda aka ɗauko tarihin lokaci kuma ya cin mana aka kwana, yau za a ɗora inda aka tsaya. Sai dai muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa a wannan zama a kai har izuwa ƙarshe, don shi kansa wanda za a yi yau ɗin aƙalla mai awa 3. To amma idan Allah subhanahu wata'ala ya amince sai a ƙarasa, in kuma lokaci ya ƙara cin mana sai a sake kwana, insha Allah, saboda tarihin nasa gaskiya yana da tsayi, in kuma sai an ɗan daddatse ne to shi kenan. To Allah ya ƙara annabi daraja. A annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda kowa ya sani, annabi ne daga cikin annabawan Allah, wanda Allah subhanahu ta'ala ya nuna gwanintarsa da ikonsa a kansa, kuma daman Allah ya ce mana zai sanya annabi Isa da mahaifiyarsa su zamo aya a duniya, kuma ya zama aya a duniya.
To yanzu idan Allah subhanahu wata'ala ya yarda, tunda an yi tarihin haihuwarsa, to za mu ɗauki mu'ujizozin Annabi Isa ɗan Maryam. Duk annabin da Allah ya ƙaga, Allah subhanahu wata'ala yana ɗaukar mu'ujiza yana ba wa wannan annabin, wanda da wannan mu'ujizar ne annabin zai gajiyar da al'ummarsa. To shi ma Annabi Isa Allah ya ɗauki mu'ujiza ya ba wa Annabi Isa. Idan aka cire Annabi Muhammadu, alaihi salatu wassalam, to duk annabawa babu mai yawan mu'ujizar Annabi Isa, an gane ai, wani annabin mu'ujiza ɗaya Allah yake bashi, wani annabin mu'ujizarsa guda uku ce, wani guda 10, ba sa wuce ‘yan ƙidaddagun mu'ujizozi, amma shi kwa manzan Allah, alaihi salatu wassalam, a iya ƙwaryen maka ma iya ƙwaryen maka kaɗai, annabi ya yi mu'ujiza guda 77, a iya maka kawai, banda kuma mu'ujizarsa a Madina, banda mu'ujizar da ya a filin yaƙi, tunda a Maka ne, annabi alaihi salatu wassalam ya kira wata ya baro duniyarsa ya zo wannan duniyar. A Maka ne annabi ya kira dutse ya zo gabansa ya ba da shaidarsa. A Maka ne annabi ya kira bishiya ta zo gabansa ta ba da shaidarsa. A Maka ne annabi ya yi magana da dabo, a Maka ne annabi ya yi magana da barewa, a Maka annabi ya yi mu'ujizozi guda 77 iya ƙwaryen Maka kaɗai. Shi yasa ya ce fa'ayu jami'in rusul ayu Muhammadin. Ya ce, da ayoyin annabawa mu'ujizar da Allah ya ba annabawa baki ɗaya, to daga mu'ujizozin annabi ne. Shi yasa sai ka ga idan annabi wane ya mu'ujiza iri kaza, kana tafi a hankali a hankali sai ka ji ga irin ta manzon Allah ya yi. An gane ai, to haka mu'ujizozin suke tafiya. To shi ma Annabi Isa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi mu'ujizozi iri-iri kala-kala. Na daga mu'ujizar Annabi Isa, Annabi Isa da mahaifiyarsa As-Sayyida Maryam ta ɗauke shi kamar yadda aka sani Annabi Isa ya ɗaga ya tasa ya zama saurayi matashi. Sun je wata alƙarya sai wata dattijuwa sai ta sauƙi Annabi Isa da mahaifiyarsa. Annabi Isa ya fita, bayan fitar Annabi Isa, wannan dattijuwa tana zaune da As-Sayyida Maryam, sai ga mijinta ya dawo, yanayin fuskarsa ya canza, alamar yana cikin wata kunci da damuwa. Ya zo ya shige bai kowa magana ba. Sai As-Sayyida Maryam ta ce da wannan dattijuwar, matar gida kenan, na ga mijinki ya dawo, amma na ga yanayinsa ya canza alamar yana cikin damuwa, me yake damunsa? Ta ce, bara in je in ji me yake damunsa. Wannan mata ta je ta samu mijinta, lafiya? Ya ce, aikin san sarkin garin nan yana da wata ɗabi'a. Kullum akwai gidan da yake ɗaukar nauyin sarkin da fadawansa da muƙarrabansa. Sarki zai yo zuga ya tawaga yo hawa, zai zo ya sauka a gidanka, cinsa, shansa, da duk abin da sarki yake da buƙata, to kai ne za ka yi masa. Kun ji fa wani nauyi da yake ɗora mutanensa. Shi kuma wannan bawan Allah ya ce, al-yawma yawmana, wannan ranar ranar mu ce, wa ma inda na shay'un, a wajen mu ba mu da komai, kuma gashi yau mu ne za fa mu sauƙi sarki, ya za a yi? Wannan dattijuwa ta zo ta samu Maryam, ta ce, kin ji abin da yake damun mijina. Sarkin nan kuma in ba a yi ba, to fa akwai matsala, dan sarki sai ya hukunta ka. Sai a sai da Maryam ta ce, to ke haƙuri, wannan ba wani abu ba ne ba, ta ɗoro a samu mafita daga wajen ɗana, bara ɗana Isa ya dawo. Aiko Annabi Isa ya dawo, sai a sai da Maryam ta ce, ya Isa, kaji, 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 kaji duk abin da yake faruwa. Annabi Isa ce, gaskiya ne, wannan dattijuwa ta girmama mu, ta karrama mu, ta mutunta mu, ta ba mu masauki. Ya kamata mu ma mu saka mata da irin abin da ta yi mana. Annabi Isa ya ce a samo ruwa a ƙwarya, aka samo ruwa, Annabi Isa ya ce a rufe da fefe, aka rufe, ya ce a ɗauka a je a kai wa sarkin. Ana ɗauka, aka kai wa sarki, sai gashi ana buɗewa, daman shi sarkin abin da ya fi buƙata giya. Ya fi buƙatar giya a duk abin da za a kawo masa. Kawai sai gashi abin da sarkin yake buƙata gashi. Sarki ya karɓa, ya sha, ya ji tun da yake bai taɓa shan abin sha irin wannan ba. Sai ce, kai, wannan daga ina aka samo shi? Aka ce, ai daga gidan dattijuwa kaza kaza da kaza da kaza. Sai ce, to ai na san waɗannan fakirai ne, ba su da damar da za su iya yin wannan, ban taɓa shan abin sha irin wannan ba, wane ne ya ba su wannan? Sai ɗan saƙo ya ce, to magana ta gaskiya, a gidan nan akwai wani baƙo da ya sauka ana ce masa Isa ɗan Maryam, wannan to daga Isan ne. Sai ce, to ina son na ga wannan Isan. Aka je aka kira Annabi Isa, Annabi Isa ya zo gare shi, bayan Annabi Isa ya zo, sai wannan sarki yake cewa, wannan abin shan daga ina ka samo shi? Sai ce daga Ubangijina, ka san Ubangijina mai iko ne akan komai. Sai ce gaskiya ne, to tunda Ubangijinka yana da iko akan komai, ina da wani ɗa, wannan ɗan shi ne mafi soyuwa a gare ni, amma ya mutu ‘yan kwanaki, ina so a taso min shi. Annabi Isa ya ce, a'a, ai lokacinsa ya yi, ka yi haƙuri. Ya ce, ai ni ku lallai tilas sai an taso min wannan ɗan. Annabi Isa ya ce, to ina ne ƙabarinsa? Ya ce, waje kaza, waje kaza. Annabi Isa ya ce, mu je. Aka hayo hawa da sarki da mutanensa da Annabi Isa. Ana zuwa, Annabi Isa ya kalli wannan ƙabarin, Annabi Isa ya yi nafila, ya daki ƙabarin ya ce, ƙun bi izinillah, kawai sai ƙabari ya dare, sai ga ɗansa ya fito. To fa daga nan fa jama'a fa sai kowa zai ce, to ni ma fa ina da wani ɗana, ni ma ina da wani abokina. To kuma a ta kowa ya mutu, a ta taso mutane. Annabi Isa ya ce, a'a, suka ce, to lallai in Isa baka taso mana mutanenmu ba, to fa za fa mu kashe ka. Annabi Isa jin haka, kawai sai ya tarkata sai ya bar wannan alƙarya, kawai sai ya fita. Sai ya bar su baki ɗaya. Bayan Annabi Isa ya fita, da shi da mahaifiyarsa a Sayyida Maryam, sun je wata alƙarya dai again, tun da daman na ce Annabi Isa sayyahuna fil ardi ne, makewayi ne, shi ba mazauni ba ne ba. In ya zauna a nan, ɗan lokaci kaɗan Annabi Isa sai ya ciratu sai ya koma wata alƙaryar. Wasu yara haka ‘yan ƙanana matasa suna wasa, sai ɗaya yadda ki ɗaya da ƙafarsa a ƙirji, wannan yaro sai ya mutu. Bayan ya mutu, aka zo ana ta husuma, wa ya kashe wane, wa ya kashe wane, sai aka je wajen alƙalin garin ana neman wato a yi hukunci akan wanda ya kashe wannan ɗa, amma ba a san wane ne ba. Shi wanda ya kisan, ya shiru ya duma ya ɓuya, an rasa wane ne, su kuma iyayen wannan wanda aka kashe ɗa sun ce ba za su yadda ba. Da aka je, sai wani ya ce, to a nan alƙaryar na ji an ce Annabi Isa ɗan Maryam ya sauka, shi wannan Annabi Isa yana da abun mamaki. A je wajensa, ta ɗoro a samu mafita a wajensa. Ana zuwa wajen Annabi Isa, aka ce, ya Isa, kaji, kaji, kaji duk abin da ya faru. Annabi Isa ce, ina gawar? Aka ce, gata. Annabi Isa ya yi nafila. Alƙali ya ce, me za ka yi? Ya ce, zan tashi wannan ya ba da shaidar wanda ya kashe shi. Sai alƙali ya ce, ta yaya wanda ya mutu zai ba da shaidar wanda ya kashe shi? Annabi Isa ya ce, kai dai ɗan jira. Annabi Isa ya daki wannan kan wannan yaro, ya ce, ƙun bi izinillah, tashi da izinin Allah. Yana tashi, Annabi Isa ce, kai wane ne ya kashe ka? Ya ce, wane ne ɗan gidan wane, jikan wane na gida kaza, shi ne ya kashe shi. Annabi Isa ce, to kun ji. Shi yasa na daga mu'ujizar Annabi Isa din ta da matattu, haka Allah ma ya ba mu labari a Alƙur'ani. To shi.